Jama'a, Assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin 'Yar Gado wanda Fulera Habibu Dubani ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salsabila ta ce gabana ya faɗi, tsoro ya kama ni. Na ce, "O ni na shiga uku da auren cushen nan." Zama na yi kamar na fashe da kuka, amma hakan bai samu ba saboda na ga kukan baya amfana min komai in ba addu'a na yi ba. Rabona da waya tun ranar da Aliyu ya kira ni shi da Yaya Kabiru. Sannan Yaya ya ce zai sa Abu ya tilasta Yaya Salisu ya buɗe min layin, amma har yau shiru kake ji, ko wayar ta sama ban sake gani ya ajiye ba idan ba ɗazun da ya ce in fito da su ba. Gyara ɗakin na yi, har bayi na wanki tare da su tawul ɗin da ya jiƙe, sannan na fito na yi kicin. Tuwon samabita na yi da miyar agushin da na gani a firij, har da kuka da kuɓewa a cikin wasu robobi. Abin mamaki ya bani, to dama akwai Hausawa ne a nan ƙasar masu sai da irin kayan miyan mu na can? Na ga busasshen kifi da kilishi, haka dai na gama girki na zuzuba a flask na gyara wajen can, kuma na ce ko in buɗe sauran durowowin ko zan samu gyaɗar da zan yi kunu. Aiko na gani abubuwan amfani na gida duk akwai, to duwa ya zuba ne? Na riƙe ƙugu, ni kaɗai ake cin har da farar shinkafa da tsamiya. To wa zan tambaya, shi ko waccan sakaryar, ko wannan da ta nuna kanta kamar Salihar gaske don ta rena ma kanta wayo, ita Kamila? Na yi tsaki kamar tana wajen, na ce Allah ya so ta na yi sanyi da ta gane kuranta. Sannan yanzu ba na son Yaya Salisu, ciwon nan kawai ya sa na ɗan ji tausayinsa, saboda ba kowa a gidan daga ni sai shi. Waccan ƙila ta gaji da shi ne ta bashi, wata ta amshi duty ɗin. Allah da ya kyauta. Na kuma gode wa Allah da ya kyamace ni ma, ya kwaso ciwo ya zuba min ya banni, dama ba ƙaunata yake yi ba. Kai Allah, na gode maka, ko don ya sa min ciwon ƙanjamau da ya zama gama gari ya kai ni ya baro. Wa ya sani ma ko ciwon ne waccan ta sa masa ta tafi ta bashi ya ƙarata. Allah ya so ni. Yanzu dai ai mun kusa cinye wata 3. Muna isa zan ta da ƙayar baya a raba auren, ba na yi. To haka dai na yi ta surutai na ni kaɗai, na dama masa kunun tsamiya, na ce zan taimake shi ne kawai don ya ji daɗin bakinsa, tunda ba mai yi masa, in ya so yana samun sauƙi ya ɗora wulaƙancin da ya saba yi min a inda ya tsaya. Kuma zai yi zan daure har mu koma tamu ƙasar mu rabu lafiya. Na yi wanka na, na tsala ado kamar mai jiran angonta. Wannan karan atamfa na sa, na kafa uban ɗauri, na zubo da gashi na gaba, na ɗibi abincin na ci na ƙoshi. Da azahar suka dawo, tana yin hon na ƙi zuwa na buɗe, amma na buɗe na falon na koma na zauna. Zuciyata sai lugude take yi na tsoron 'yar barikin nan. Kuma tunda na ji ta ambaci acid wato guba na tsorata. Amma kuma wata zuciya ta ce idan na nuna na tsorata fa za ta ci galaba ta da yawa. Ita ta fita daga motar ta buɗe gate ɗin, sai bala'i take yi da faɗin bari ta shigo zan gane kurina. Bayan ta shigo da motar ta ce ba za ta rufe ba, idan ba zan fito na rufe ba to sai dai abbata haka. Ya ɗan sami bakin magana ya ce ta yi haƙuri ta rufe kawai. Ta rufe shi da faɗa, wai har ma ya isa ya ce ta rufe, ba ta iya kai shi asibiti ba sai da ya nemo ta. Sannan ya ce kwas ya zo yi, ko da wasa bai neme ta ta zo inda yake ba, sai dai su haɗu a ofis ɗinta. Ashe ya san abin da yake yi da mata a gida, ba kwas ya zo yi ba, holewarsa kawai ya zo yi a ƙasar. Tana masifa ta buɗe motar ta kamo shi zuwa ciki, shi dai bai sake magana ba. Shigowa ta yi ta gani a hakince a kan kujera. Ta girgiza fiye da a can baya, har ta so ta sake shi, Allah ya sa ya samu ɗan ƙarfi a jiki.
Ni kuma ganin haka yasa na miƙe da sauri na taro shi. Haba, ganin haka yasa ta harzuƙa ta zo da sauri ta angaje ni. Rashin sa'a ta yi sai ya taro ni. To shi ma ba wani ƙarfin ne da shi ba, ya riga ni faɗuwa, ni kuma a jikinsa na faɗo kuma na kwantar da kaina a ƙirjinsa. Ihu ta sa tare da finciko ni a jikinsa. Ina miƙewa na zuba mata mari tare da angaje ta da hannu wanda ta riƙe ni. Ta ɗago da mamaki. Sai na nuna mata ɗan yatsa na ce, idan na sake ganin hannunki a jikin mijina zan karya shi, da fatan kin gane. Ɗazuna bakki ne saboda ke kika kai shi asibiti domin ni baƙuwa ce a ƙasar nan. Duk da haka na barki kika fita da shi sannan kika dawo, ban kula ki ba, za ki nemi ki rena man hankali. Na koma wajensa zan ɗaga shi, ban san da zuwan ta ba ta ture ni na faɗa kansa, kanmu ya bugu da juna. Na ji zafi sosai. Zan miƙe ya riƙe min hannu. Ta sake yin kaina da duka ya tare, sai ko ta haushi da duka. Gashi ya hana in rama. Haka ta yi ta yi har da kuka da majina, sai zaginsa take yi wai mayaudari ne, ya ci amanata, ashe ya yi aure ba ta sani ba. Dariya ta kama ni na ce, Allah sarki, ya ko yaudare ki a banza, gashi idonki ya gane miki irin matar da yake so, ya zaɓi tsaleliya wacce ta fi ki wai ke kamila. A haka zan bar ki ki fita lafiya saboda kin yi ma masoyina taimako ya ɗan samu sauƙi. Na ga magunguna kuma yanzu za ki iya tafiya, na gode. Sai a yi waje ko ba irin ki yake so ba, a yi waje. Na miƙe, wannan karan bai riƙe ni ba, na samu ɗaurin gindi. Na nuna mata ƙofa, ta yi murmushin mugunta ta ce, idan kina yi ma wasu ki kwana lafiya, a kaina kin yi na ƙarshe, zan nuna miki cewa ni ba sa'ar ki ba ce, sai na canza miki fuska wallahi. Ba dai kin ce kin fi ni komai ba, sannan irin ki yake so, to za ki gane. Eh, zan ga da fuskar da za ki sake yaudararsa da har ya ci amanata. Ta nuna shi, kai ma sai na yi maka lahani, ka san ni sarai. Ni kuma jikina ya fara rawa, sai na yi ƙarfin halin cewa to bari ni na fara canza miki halittar kafin ki canza min tawa. Na yi hanyar kicin da burga, ai tuni ta yadda jaka ko takalma ba ta tsaya ɗauka ba, haka ma motar ko ƙofar ba ta ƙarasa rufewa ba, ta yi ribas ta fice a guje. Na fito, yana nan inda na bar shi, na wuce na rufe gate ɗin, sannan na dawo. Wannan karon share shi na yi, na nemi wuri na zauna ina girgiza ƙafa ina nuna an ɓata min rai. Juyowa ya kalle ni ya ce, to tun da kin yi nasarar korata sai ki zo ki taimaka min in shiga daga ɗaki. Jiri nake gani ga yunwa. Yogurt kawai na sha da cake a can asibitin, yanzu empty nake. Sai kuwa na ce, me zai hana ka nemo wata tunda suna nan kala-kala? Yi ɗan murmushi amma a ɓoye, baya son na gani, ya sake kallo na. Na dai miƙe na taimaka masa zuwa ɗakin zama ya yi. Zan fita ya ce, ki taimaka min da wani abu don Allah. Na yi matuƙar mamakin sa yau, ko a mafarki ban taɓa tunanin yaya zai sauko lokaci ɗaya ba. Haba, sai wata zuciya ta ce min, ki ban munna da ya samu sauƙi, ke ce banza. Wucewa na yi ban kula shi ba, kamar ba zan dawo ba, har ya kishingiɗe sai ya ji sallama ta. Da sauri ya tashi yana neman kifawa, shi ba ƙarfi ba. Na aji na ƙaraso gadon na ce, a ƙasa za ka ci ko a kan gadon? Sake kallo na yi, abin da ba na so kenan, na kau da kai. Jin shirin ya yawa ya sa na ɗago. Har yanzu ni yake kallo. Na sake maimaita abin da na faɗa. Bai ce komai ba, ya yi gyaran murya. Miƙewa zan yi ya riƙe ni ya ce, don Allah ki bani abincin nan, yunwa sosai nake ji, a cikin ruwan da aka sa akwai na cin abinci. Ban ce komai ba, na zubo masa tuwon na miƙa masa, ƙin karɓa yi ya ce, na faɗa ki da Allah na ce ki taimaka min. Na ce a raina, ka ji yaya da wani samun wuri, ka samu sauƙi, abincin ma sai na baka a baki domin jin daɗi ko me? Sai ka tsani da cewa, za ki bani ko na haƙura? Na Sake cewa, to ka haƙura mana, cikin wa? Na ce, to ka tashi na baka mana. Ya ce, cikina ne, na haƙura, ko ba haka ba? Tunda ba zan iya ci da kaina ba, ke kuma ba za ki iya bani ba, kin ga duk yunwar da nake ji dole ina ji ina gani in haƙura. Kwana nawa ma ba na samun abincin da a da ake yi a ajiye ko zan cin ina so, bari yanzu da ba na iya yin komai da kaina sai an yi min. Bashi kawai, ai cuta ba mutuwa ba ce, ko in ce. Sai na ce, to ba na ce ka tashi in baka ba? Ya ƙi tashi. Ƙarshe ma limshi ido ya yi ya banni da plate a hannu, nayi nayi ya tashi ya ƙi. Ni kuma haushi ya kama ni, na ajiye abincin a nan na fice abina. A raina na ce, don ma ya gode na dafa masa har zai min zuciya, ni duk abubuwan da yake min bana jin zafinsa, bare shi da ba wani laifin da na yi masa, don ma ina taimaka masa duk da azabar da nake sha a hannunsa, kada Allah ya sa ya ci, shi ya sani. Na yi kwanciyata ina karanta wani littafi mai daɗi, sai dariya nake don yarinyar ciki akwai rigima. Har wajen la'asar daga nan bacci mai daɗi ya sace ni. Cikin mafarki na ji ana amai, kuma wai a ɗakina a kan gado. Can kuma aka kwararo min aman a kaina. Na farka da sauri tare da durowa ina share fuska. Sai na gani kaɗai ce a ɗakin, ba kuma aman. Na buɗe ƙofa na leƙa, ba kowa. Har na mai na rufe sai na sake jin aman kamar daga ɗaki. A nan ne fa na tuna ashe ba shi da lafiya. Na je ɗaki da sauri, samun sa na yi a ƙasa yana birgima ga aman a gefensa. Sai na ji tawa zuciya ta fara tashi. Da sauri na shiga bayansa na ɗauko tawul na share wajen, a taƙaice na gyara wajen tare da share masa baki, rigan ma ta samu rabonta. Ba yadda na iya haka na kama shi na jingina da gado, na ja rigar da yake jallabiya ce na cire. Ashe ma ba wando a jikinsa, daga shi sai jallabiyar. Da sauri na kau da ido na ce, ashe ɗazun ba ta sa maka wando ba? Sai kawai na ji ya ce a hankali, matata ce da za ta samu. Kunya ta kama ni tare da haushi. To ina 'yan matan naka da ba za su sa maka ba sai ni da ka raina? Amma a zuciya na faɗa. Shi kuma sai ya ce, ke ce dole na ba su ba. Shi ma a hankali ya furta. Shiru na yi, tunda duk maganar da na yi a zuci sai ya ji ta, to na daina. Na ɗauko wata jallabiyar na sa masa, sai kau da kai nake yi na taimaka masa ya zauna bakin gado. Jallabiyar na sa ta a bokiti na dawo na ce sannu. Bai amsa ba, muna nan zaune shiru ya yi tagumi kansa a ƙasa. Sai can ya ce, kin sake mantawa ba ki samun wandon ba. Idan na sake ɓata rigar da amai a haka za ki sake cirewa kina kau da kai? Na jiyo na kalle shi, za ki rantse da Allah ba shi magana ba. Na ce a zuciyata, wato yana sane yake yi kenan? Sai na ga ya ɗan kwanta, ya ce ba da gangan ba ne, kin san yunwa ta sa na amai kuwa? Na sake kallon sa, tausayinsa ya kama ni. Na tuna fa ashe ɗazun ban ba shi abinci ba. Da sauri na je falo na ɗauko flas da kofi, na zo na zuba masa kunun nan. Na san zai ji daɗin hakan a bakinsa saboda akwai ɗan tsami-tsami zai hana shi tashin zuciya, ga kuma ɗumi a ciki. Ɗago kansa na yi, ina daga bayansa na kafa masa kofin kunun a baki, yana kurɓa a hankali har ya shanye tas. Na ƙara masa kaɗan ya ƙara shanyewa. Zan janyo kula tuwo na sa masa mai ɗumi, ya riƙe min hannu ya ce bari wannan ya faɗa min tukuna. Na ce to. Sai na ga malamin har da wani kwanto min a jiki. Na ce zan yi ibada ne fa. Ya ce ai wannan ma ibada ce. Sai na ji wani bambara kwai. Yau ya san da ibada? Na ce sallah zan yi. Kamar ba zai tashi ba, can dai ya ce samun filo a bayana. Na janye filo na sa shi a kai, sannan na tashi na nufi ƙofa. Ya ce ido rufe, ba ga bayi ba a nan, akwai dadduma da hijabin yarinyar nan a wajen. A ɗakina na yi sallah, sannan na koma na same shi a gadon. Na ce in zuba maka ne? Buɗe bakinsa sai ya ce Kin yi min addu'ar samun sauƙi kuwa? Na yi shiru saboda tsakani da Allah ban taɓa yi ba, illa iyaka in ya zalunce ni in ce Allah ya saka mun, amma ba a sallah ba. Jin na yi shiru ya ce, to ki sani, duk macen da ba ta roƙa wa mijinta abin alheri ko addu'a mai kyau ba a karɓar sallarta. Idan sai a rufe yake magana, ban dai ce komai ba. Ya ce, ki zo nan mana, kin tsaya bakin ƙofa. Na ƙara sagunsa kaina ɗaure, na ce ko dai mutuwa zai yi, saboda nakan ji ana cewa idan mutum zai mutu yakan canza wasu halayensa ko ya dinga yin abubuwan da da can baya yin su. Gashi dai yana yin abin da ko da wasa bana jin yana faɗa a can baya. Kawai sai na fashe da kuka. To masu haro, bari mu kwana a nan, sai a dakace zuwan shiri a gaba. Assalamu alaikum.